Siya data a wannan website namu mai albarka na Matopop SME, sorry. Mu za ku iya zuwa, akwai application ɗinmu da ke Play Store. So amma yanzu idan ka buɗe application ɗin ko kuma ka buɗe shi ta browser, za ka zo ka yi register ko kuma ka yi login. Idan ka yi login ga sai ka je dashboard. Kana yin login za ka zo dashboard. Da ka zo dashboard, ka latsa menu ka je dashboard. So ga ni a dashboard, saboda haka yanzu tunda data za mu saya, zan latsa wannan refill ɗin. Saboda haka sai in selecting category, sai in sa data, tunda data zan siya ba airtime ba. Sai in selecting network, sai in sa MTN saboda ta MTN zan siya. Sai in selecting bill ɗin. So wannan zan sa 1 gig ne, gashi tunda kuɗi na 245 ne kuma 1 gig 245 take. Sai in sa number waya, bari in sa number waya da zan mawa yanzu. So daga nan ga kuɗin, kun ga saboda already dama na yi selecting, kawai submit zan sanya. So kuma gashi nan an bani wannan transaction page ɗin, ga shi an ce in yi confirming da number da na sa, ga ta nan. Saboda haka sai in sa pay with wallet, ga nan zan yi pay. An ƙara ce ma, "Are you sure you want to proceed with MTN data?" Na sa okay. Gashi nan, "Your MTN data for wannan was successful." So to yanzu cikin minti 1 zuwa 2 insha Allahu. Sometimes ma saboda idan network ɗin na da ƙarfi ba zai kai minti 1 ba, za ku ga ta shigo data in Allah ya yarda. So kamar yadda kuke gani, cikin ikon Allah ga text na an turo mani, datan ta shigo, ga ta nan wurin 461 sun turo man text, gashi nan. Idan muka okay, na yi marking ɗin shi as read, bari in je in buɗe text ɗin ta messages ɗina. So kamar yadda kuke gani, kun ga nan an ce gashi nan daga ƙasa, kun ga wannan lokacin ne in za ku lura, gashi nan an ce "Your data balance is kaza da kaza" da sauransu. So wannan shine yadda zaka siya data. Zaka iya using da wannan datan ka sa ma kanka don gudun kar ka siye ta da tsada, ka tunda 300 ake sayar da ita, kun ga nan ta ka samu sauƙi. Sannan kuma zaka iya using da shi website ɗin ka siyar da datan ka riƙa sana'arta. A duk rana zaka samu, duk mutum ɗaya in ka saida ma zaka samu 500, sorry, 55 naira. So idan ka saida ma mutum 10, kaga kana da 550 naira. Idan ka samu mutum 20 ka siyan mashi, saboda mutane na siyan datan sosai, ana yawan amfani da ita, kun ga zaka samu 1100 naira a rana. So wa ya hika? Ai babu wanda ya hika, kai ne alhajin kanka kawai. Yauwa, so idan kuma ka tura data misali, saboda ai kun san yanayin network, misali ta ɗan jima ba ta tafi ba, sai kai complain. Idan kai complain za ta zo insha Allahu. Kun gani ga website ɗin nan yana cike da inda za ka je kai complain, ko ta email address ko ta WhatsApp ko ta kira da sauransu. Za ku ga mu koma home. Kun gani gashi nan za ka iya kira, kana latsawa zai ɗauke ka ya kai ka can wurin ka kira. Misali request launching waye wace ce za ka sa open. So kun gani tunda ya ce ka buɗe, yana requesting a buɗe kira, kun ga number nan kawai sai ku kira. Idan kuma email za ka tura, shi ma akwai email. Idan WhatsApp ne, shi ma akwai WhatsApp. Sai ka complain cewa datan ka bata tafi ba. In Allah ya yarda, customer care ɗinmu ba shi da matsala insha Allah. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Sai an jima.